Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wa ya isa irin wannan mu'jizan? Wata rana akwai wani sahabin manzon Allah, ana kiran shi da suna Jabir bin Abdullah. Wannan Jabir bin Abdullah wata ya sami kuɗi, yana samun kuɗi sai ce ya kamata mu gayyato Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gidanmu, mu shirya masa walima. Sai matan tana da akuya, ce to ni ma ina da akuya, a hada da akuyar da nake da shi. Ya je kasuwa ya wuce fa ne, ya zo matan shi ta danne masa wannan akuyan, shi kuma sai ya yanka. Yana yankawa, Allah da ikon suna da 'ya'ya guda biyu. Babban ɗan ashe ya ga lokacin da suke yanka wannan akuyan, sai ya ce makaninsa, "Wani, zo in nuna maka irin yadda daga inna da baba sun makuya." Kawai sai danna kanin ya yanka shi ma, haba, jini ya balle, sai yaro gab gab kawai sai ya mutu. Shi kuma can mahaifiyar ta sa man gyaɗa a wuta da niyan za a soya wannan akuyan, shi kuma ya fita a guji saboda rudewa. Yana fita shi kuma kawai sai santsi ya kwashe shi, man gyaɗan nan kuma shi kif, sai ya mutu. Gaba ɗaya wannan mahaifiyar nasu ta ja su ɗaki gaba ɗaya, ta kulle sa ɗaki, ta ci gaba da hidiman waliman su na zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Can an gama abinci gaba ɗaya, sai ga zuwan sahibul husni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi na zuwa sai ce, "Jabir, ina 'ya'yanka guda biyu? Ka ce masu su zo mu ci abinci." Sai na Jabir yana shiga gida sai ce mata, "Ina wani, ina wani?" Sai ce, "Menene ya faru?" Ce, "Annabi ne ce in kira su zo mu ci abinci." Ce, "Ka tabbatar Annabi ne turo?" Ce, "Ƙwarai kuwa." Ce, "To zo mu ci." Tana zuwa sai ta buɗe ƙofa, tana buɗe ƙofa kawai sai ga wancan a yanke, ga wancan a so, sai ɗara mai la ila, sai ce, "Ai kaji, ni ma mace na fi ka jarumta. Kai dai ka gaya masa saƙon Annabi Muhammadu." Yana cewa, "Wani, Annabi ya ce ka tashi mu ci abinci. Wani, Annabi ya ce ka tashi mu ci abinci." Take wallahi azim rai ya dawo cikin wannan jikin, suka zo suka ci abinci.